Malam, ya aka yi?
Daraja.
Ya gida?
Wannan discussion ɗin da muka ce za mu yi.
Eh.
Ba zan samu time ba.
To.
Zan je sport council yanzu, amma in Allah ya yarda idan na dawo daga sport council.
Ba matsala, later in the day sai mu haɗu mu zauna ko? To ba komai, abin a tashi lafiya. Da Allah a gaida director. Sai muna gaisuwa. Assalamu alaikum. Sunana Sayyidi Abdullahi. Ni ne manaja na Kano Pillars Stadium Sabon Gari. A Baba da yadda muka fi sanin shi da Baba Jido. Abokina ne, colleague ɗina ne a wurin aiki kuma ɗan uwa ne. Na san Baba sama da shekara 20 tun yana ɗan koyo a Jido, tun ma ba su ma shiga cikin ma players ba ma, ba ma sa wa'anda aka ɗauka, kawai suna zuwa ne don raha irin da nishaɗi, ana yarinta, a ce ga abin da nake sha'awa a rayuwata na zo na yi. Tun yana wannan har tafiya tai ta tafiya tai ta tafiya suka zo har ya kai matsayin da yake a yau. A Baba, a iya sani na da Baba, mutum ne mai riƙon addini, mutum ne jajirtacce, kuma mutum ne mai ƙwazo da ba da himma akan duk abin da ya sa a gaba a rayuwarsa. Wannan shine wanda ya kawo duk nasarorin da ya samu a rayuwa.
Sunana Abubakar Sani Hassan, kuma ma'aikaci ne a Kano State Sports Council. Baba alaƙata da shi wato kamar kusan abokin aiki na ne. Ni ina organizing secretary, shi yana coach. Na san shi aƙalla sama da shekara kamar 8. Kuma na san shi a mutumin kirki, mai ƙwazo, mai hazaƙa. Don bayi da kasala wajen aiki kuma baya gudun aikin. Kuma wato kusan duk lokacin da bana manta akwai wasu lokuta da muka tafi Kaduna a Kada, lokacin wannan shugaban ƙasan yana mataimakin shugaban ƙasa. Kusan association ɗinsu su ne suka zo na ɗaya a Kano, kuma shi ne coach.
Baba mutumin arziki ne, muna zaman lafiya da shi, shi coach ɗinmu ne, kuma yana mana training sosai sosai, muna jin daɗin training ɗinsa. Sai dai Allah ya saka da alheri, mun zama kamar 'yan uwa ne da Baba, ba ma maganan coach kuma. To Allah saka da alheri Baba. Sai Baba.
Sai baba, sai baba.
Salamu alaikum, sunana Aliyu Ado Yusuf. Yanzu ni ne manaja na Sani Abacha Stadium. Kusan ni dai Coach Baba ba zan ce abokina ba ne, aminina ne. Da yanzu tsakanina da shi, iyalinsa da iyalina, zan shiga gidansa, zai shiga gidana kowane lokaci. Iyalina za su je gidansa, iyalansa za su zo waje. Kun ga ya wuce aboki, ya zama ɗan uwa. Kusan ni dai abin da na sani akan Coach Baba, Baba yana ɗaya daga cikin mutumin da ya sa ni nake son judo. Dan ni football nake yi. Dan in dai za mu tafi irin wasanni, festival ne, wasanni dai, secondary school games da sauransu, ba abin da yake sa ni, ba wani wasa da nake zuwa in kalla banda judo. Saboda na san cewa dole ma in naje sai mun samu gold medals.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne Salisu Ibrahim Jakada, coach na karate. Wato na san Baba ba tun yanzu ba, tun yana ɗan wasansa, mutum ne kuma mai barkwanci, mutum ne wanda yake na jama'a. Da wahala ka ji an ce yau ga wani abokin faɗa na Baba, fi sabilillahi. Kuma tun daga ƙuruciyarsa na ainihin wasa har izuwa kuma ya zama coach a yanzu haka yanda yake ɗaukan ɗan wasan judo na wannan. Kuma ya fitar da wannan jiha kunya ba ƙarami ba, ba sau ɗaya ba sau biyu ba.
Wannan kuma shi muke kira pilot, shine chief driver. Duk inda za mu je a Nigeria, chief driver kenan. Chief driver ɗinmu kenan, pilot. Shi kuma wancan shine engineer ɗinmu, Abdulaziz. Duk wani wuta in ya lalace a gidan nan shi yake gyarawa. Wannan fa sirikina ne fa. Sirikina ne kuma yayana ne kuma shine chief cashier na gidan nan gaba ɗaya.
Matse shi sosai.
Dai gaskiya tsakani ga Allah na ji daɗin zama tare da shi, saboda ba wani tashin hankali, ba wani fitina. In rai ya ɓaci kowa dai ba juna haƙuri, shine zamantakewar rayuwa. Ina alfahari da wannan aiki nashi na judo.
To shawarar da zan iya bayarwa dai ita ce duk wanda yake so ko kuma duk wanda yake cikin wannan harka bai yi nisa ba ya ƙara ƙwazo, ya zama kuma mutum mai ɗa'a, that's discipline. Sannan ya zama committed. Duk abin da za ka yi ka zama committed a kai. You have to dedicate your mind duk wani abu da kake so ka yi achievement. An ce what the mind conceive and believe must surely achieve. Duk abin da mind ɗinka ya baka, ka yi following ɗin mind ɗinka kuma with prayer. So in Allah ya yarda za ka yi achieving ɗin wannan abun. Because if I could remember, Na yi passing through a lot of difficulties akan wannan harkar kafin ma in zama coach ɗin. Har yanzu ma haka a coach ɗin it's a challenge. It's a big challenge to me. Tunda na karɓi aiki, I've been running up and down na ga cewa na yi adjusting ɗin nan, na yi covering wannan space ɗin. An san cewa it's only God that is perfect. Ba wanda ba zai samu failure a rayuwa ba. Amma all you need to try, yi ƙoƙari ka ga cewa effort ɗinka, sai Allah ya duba effort ɗinka sai ya taimake ka a wani abu with prayer.